To me macen? Mafi muni a jikin mace shine gabanta. Nan take fitsari, nan take fitar da jini. To me na burkiya? Shine shi yasa aka ɓoye shi. Ai da shi mata suke nuna gudu za a yi ta yi. Sai fuska ita ce mafi kyawu a jikin mace. To da shi za ta ja ka zuwa ga mafi munin kuma.
Abu ne. Kowanne malami ya ɗauko shararsa sai ya ce wai mata wari suke, in ka ga mazaunansu ba za ka so ka ƙara gani ba. Haka na ga ranar wani ya posting. Ai in ka ga mace mazaunanta najasa ne, ai in ka gani ba za ka so ka ƙara gani ba, ta nan take kashi, ta nan take al'ada. Ha, ana ɗauka wasa ne kawai, sai jiya na ƙara cin karo da wani. Shi ma ya zo ya kafa lasfika yana yi. Ai duk macen da ka sani in ka ganta, ka ga wannan gurin da take tunƙaho da shi. In ka kalla ba za ka so, in ta buɗe maka wai in ka kalla ba za ka so ka ƙara gani ba. In ji waye? Kar ka manta nan gurin da kake wulaƙanta kake aibatawa, ta nan fa aka haife ka. Ta nan mahaifiyarka ta haifo ka, ko mantawa kai a tuna maka. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan kawai matarka ta ɓata maka rai a gida ko kuma an baka haushi sai kuma ka zo duk kai kuɗin gora kana wulaƙanta mata? Ai wallahi malamai, ni a tunanina idan har ba ku ɗaga darajar mata ba, wallahi ba za ku zo ku sa speaker ku rinka aibata mata ba. Me muka yi muku? Eh? Me muka yi muku da za ku rinka yi mana wannan wulakancin a social media? Har an yi posting wani ya wasu yan comment yan iska su ma dama suna zuwa suna comment wai su wallahi sun ji sun tsani mace ma. A wani ya ce ma shi ba zai ma auren ba kwata-kwata. Wani ya ce shi yanzu in ya ga mace ma a banza yake kallon ta. To yanzu an ɗaga darajar mu kenan? Wannan kalmar da aka fito aka faɗa wa duniya an mana adalci kenan? Wane saƙo kake son isarwa kai malami don Allah? Wannan wa'azin da kake na cewa mata najasa ne, wanne saƙo zai isar maka? Ai ya kamata duk abin da za a yi a yi shi da hujja. To wanne saƙo kake son ka isar a kai? To mace ta maka rana. Wallahi wallahi mun muku ranar da har abada ba me muku. Domin mu a kanmu ake duk wani artabu da ka sani na rayuwa. Ka fita ka sha rana, ka sha zafi, wani ma a yi maka shegen duka akan neman abincinka, ka zo kuma ka kawo mace tana harɗe da kafa tana falo. Yau in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, gobe in ka nemo ka kawo bata kula ka ba, jibi sai ka nemi gidansu, ka je ka ce ka kasa gane kanta. Shikenan kuma sai a zo a rinka wulaƙanta ma a social media? Eh, me muka yi muku, me muka tare muku? Allah ya halittarsa ka ce zaka wulaƙanta? Yanzu kai idan mahaifiyarka tukunna ma bari ma turatan mu da muke jin haushi da ake yi. Idan mahaifiyarka, kai mai wannan wa'azin, idan mahaifiyarka ta ji wannan kalaman da kake, kana cewa ai gurin nan ɗoyi yake, ai gun wari yake, ai in ka gani ba za ka so ka, yanzu in babarka da ta haife ka ta ji za ta ji daɗi? Wannan wata irin rayuwa muke yi ne, eh? Sai an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya? Bayan su kuma malaman su ne yanzu sun kasa ma gane wanne wa'azi za su yi wanda ya kamata. Haba wallahi da abin nan da kwana jiya da ƙyar ne bacci. Na ga ɗaya, na ga biyu, shikenan yanzu wa'azin ku ya koma akan mata, a jikinsu najasa ne kaza kaza, kuma a haka kuke bi.